Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ginshiƙin Dutse wanda Ummu Affan ta wallafa. Haka suka tafi da gawar Kubra gida tare da taimakon motar ambulance ta asibitin. Yayi Salis ne ya zauna tare da Alhaji Tahir. Sannan ya ce idan sun je gida a turo Auta ta zauna da Mardiya. Ganin dare bai yi ba don wajen ƙarfe 5 na yammaci ne har sun dawo gida. A ranar Juma'a aka yi Kubra gidanta na gaskiya. Tuni matan layin suka cika gidan, haka maza a waje. Kubra ma ta yi mutane sosai don kowa yaban halayenta yake yi. Sarayya ta shigo yanzu domin sai yanzu ne take jin rasuwar a bakin wasu mutane a hanya tana gantalinta. Ai kuwa da gudu ta yo gida don da karyatawa ta yi. Sai dai ganin maza a ƙofar gidan nasu kuma ana ta shiga, hakan yasa ta tabbatar ta tabbata kenan Kubra ta rasu. A tsakar gida ta zube tana rusa ihu da kururuwa da faɗin ta shiga uku, har mazan waje ma na jiyo ta. Nan mata aka yi kanta, amma sai ihu take da maganganu kamar mai tashin iska. Yaya Wali ne ya shigo yana faɗa domin dukkan abin da take ana jiyowa a waje. Surayya, ba ma son hauka fa, mutuwa aka yi amma kin zo kina mana rashin da'a. Kubra addu'ar ki take buƙata ba wannan surutan banzan ba. Annabi yayi hani da irin wannan kukan da kike yi ga mamaci. Duk da ta ji abin da ya ce amma bata fasa ba, sai ta fara abu kamar ba ita ba. Innana ta fito ta sake yi mata magana amma ta ƙi yin shiru. Abin nata da ta gani ne ta ce tana da mutanen nan watakila su ne suka tashi. Jin abin da Innana ta ce sai ta ƙara azama wajen ihu da kururuwa tana kiran sunan Kubra. Yayi Sani ne ya shigo ransa ɓace ya ce wai ke Surayya baki da hankali ne? Yarinya ta yi mutuwa mai kyau zaki zo kina ɓata mata, tana kwance kina jaza mata, to a ɗinki wallahi. Ko ki yi wa mutane shiru ko kuma ki bar gidan nan. Ta san halin Sani tsab zai iya rufe ta da duka, ba ƙaramin aikinsa ba ne. Miƙewa ta yi ta shige ɗakin su don ɗakin Innana da mutane sosai. Nan aka bi ta da kallon mamaki, wasu har da gulmarta suke yi. Yo gidan mutuwa fa, amma nan masu gulma da zunɗe suka fara. Yaya Auwalu da Yaya Sani suka koma waje. A ranar Alhaji Tahir da Yaya Auwalu suka dawo gida. Tuni matarsa da ke nan garin ta zo sosai mutuwar Kubra ta bige ta domin sun yi zama na mutunci da amana. Duk da ba tare suke ba sai dai idan Kubran ta zo. Mardiya kuwa sai washe gari aka sallamo ta ta dawo, amma har ta yi wata rama sai bin kowa da idanu take yi, ko magana ma ba ta sanyi. Tana tare da Sauda da Salma da suke ta tambayar mamunsu, wannan abin ke ƙara saka Mardiya zubar da hawaye. Haka suka jure da daɗi babu daɗi har Kubra ta yi kwana 40. Zuwa lokacin sun fara saduda da rashin mahaifiyar tasu, sai dai ko da yaushe suna tare da Mardiya. Matar abbansu ma ta so tafiya da su amma suka dinga kuka, dole kanwar naki ta rabu da yaran nan. Sai dai mahaifinsu duk sanda ya zo weekend yana zuwa ya ɗauke su su wuni tare. Sayayya kuwa da kayan ciye-ciye babu irin wanda baya kawo musu, ko kuma ya aiko da kuɗin ya ce a siya musu. Mardiya ta ci gaba da karatunta inda ta mayar da hankali sosai, ganin aski ya kusan zuwa gaban goshi. Sarayya kam tsakaninta da Nura abin ya munana domin sabon iskanci ta bullo da shi kawai saboda tana son ya sake ta, don kullum Hindu da Hauwa cikin yi mata huɗubar jaki suke. Kamar yau ta dawo yawonta ta iske Nura tsaye a ƙofar ɗakin ta yana cika da batsewa. Kallonsa ta yi a wulakance kafin ta ce, lafiya ka zo ka yi min tsaye a ƙofar ɗaki kamar wani ɗan sanda? Juyowar da zai yi kawai ta ji saukar marinsa, a gigice ta riƙe kunci tana kallonsa, idanuwanta tamkar za su faɗo. Daman aka ce mai haƙuri bai iya fushi ba, cikin faɗa yake cewa, Surayya, ke wace irin mahaukaciyar kidahuma ce? Ke san ba za ki yi hankali ba? Kin sani Nafisa tana fita aiki, amma sai ki kwashi kafafuwan ki ki fice a gidan nan, ki bar min yara kamar almajirai. Ai gashi nan garin banzan sakacinki, kin saka min ya a jalala, wallahi sai na miki hukunci daidai da laifinki. Bata kammala mamakin sa ba suka jiyo sallamar baba. Ganin sa a tsakar gida ita ma ta ja birki. Dini, wacce irin ballagazar mata ka aura da bata san ciwon kanta da na yaranta ba? Ta saka yara sun zamo 'yan maula bayan baka rage su da ci a gidan nan ba. Yanzu nake jin wani mutum ya ja Aminatu Kango. Allah ne ya tsare wasu matasa suka gansu suka kwaci yarinyar. Garin binsa da gudu mai mota ya kaɗe Aminatun. Sarayya jin maganar baba sai ta fasa ihu. Insha Allahu ba zan gani ba. Aniyar kowa ta bi shi akan 'ya'yana. Aniyar ki ce za ta bi ki da kika kasa tarbiyyar yaranki. Kike niyyar jefa rayuwarsa a masifa garin gantalinki. Za ta yi magana Nura ya riga ta da faɗin, Surayya, na gaji da halinki. Wallahi na gaji, kin gaini bango. Na baki dama ki gyara hali amma kin kasa. Don haka ki je gidanku sai na neme ki. Kuma kar ki kuskura ki taɓa min yara. Zuciyar Surayya ta yi zafi. Wani kunci ne ya dabaibaye ta tace, wallahi Nura baka isa ba. Ai sai dai ka bani takarda ta. Nan ne zan yarda na kai ka bango. Ni babu inda za ni sai idan saki na kai. Ni kike faɗawa haka? Na faɗa ubana ne kai, to ki je na sake ki saki.
Saki biyu. Ba Sarayya kaɗai ba, hatta Baba ta girgiza da jin sakin nan. Dama Dini zaka iya sakin Sarayya? Ta biyo hanyoyi da yawa akan rabuwarsa amma yaƙi. Sai ga shi cikin ruwan sanyi ya saki Sarayya. Wani farin ciki ne ta ji ya dabaibaye zuciyarta, yayin da Sarayya ta ji ƙirjinta na wani irin bugawa. Duk da ita ce ta nemi ya sake ta, kuma abin da take bure kenan, amma jin ya ambaci sakin sai ta ji hankalinta ya tashi, gabanta ya dinga faɗuwa da sauri da sauri, sai ta ji duk jikinta ya yi wani mugun sanyi. Ta dinga kallon Nura wanda ya ƙi yarda su haɗa idanu, ya yi ficewarsa daga gidan. Baba ta buga shewa ta ce, "Alhamdulillahi, masha Allah, yau Dini ya rabu da ƙwallon mangwaro, yau kam har sadaka sai na yi, Allah raka taki gona." Sai a fice a koma a ci gaba da abin da aka saba. Sannan jikoki na kar ki ɗauki koda guda ɗaya, balle su yoga da mugun hali na bakar uwarsu. A lokacin kasa magana Surayya ta yi, ta dinga kallon Baba sosai ta kiɗima da jin sakin da Nura ya yi mata. Ganin fitar Baba ta ƙarasa ciki jiki a sanyaye, yaran babu kowa, ta sako akwatinta tare da saka satarinta da abubuwan da za ta buƙata dole. Ta rufe akwatin ta rub ta fito. Har lokacin Nafisa bata dawo makaranta ba. Ficewa ta yi daga gidan zuciyarta na rawa, kai tsaye gidansu ta nufa. Tun a ƙofar gida ta ci karo da Yaya Sani wanda ya galla mata harara tare da kallon akwatin nata. "Ke kuma ina zaki da wannan katon akwatin?" Jiki a sanye ta kalli Yaya Sani wanda ya kuma kallon ta a tsanake kafin ya ce, "Wuce mu je ciki." Duka zuba mata idanuwa suka yi bayan ta kammala jero musu bayani kafin Yaya Awwal ya ce, "Yanzu duk irin haƙurin da Nura yake da shi sai da kika tunzura shi ya sake ki ko?" Fashewa ta yi da kuka. "Yanzu dukkan abin da na faɗa muku kenan ƙarya nake yi?" Yaya Awwal ya miƙe ya ce, "Bari in je in bashi haƙuri ki koma ɗakin ki, tunda saki biyu ne, kin ga kina tare da yaran ki zai fi, mutuwar aure babu daɗi." Da sauri Yaya Sani ya dakatar da shi da faɗin, "Don Allah ka barta, ai ita haka take so, ga ta ga gidan nan ta ɗan taɓa zawarcin ta ji idan abin daɗi ne." Inna na kam saboda takaici kasa magana ta yi. Mardiya daman ko kallon gurin bata yi ba, ballantana ta tanka. Hankalinta na gasa Salma tana musu hidima. Mazan suka fice, Sarayya kam ta ja akwatinta zuwa ɗakin su na da, inda har yanzu a cikin Mardiya da Auta suke kwana, ga kuma ƙarin su Sauda, don ko inna na ta ja su ɗakin ta idan suka farka ba su ga Mardiya ba sai su fara kuka. Hakan yasa dole ta daina ɗaukar su. Zaman Sarayya na kwana 2 a gidan duk babu mai sakar mata fuska. Inna na kuwa dama gaisuwar ta kawai take amsawa. Abubuwa suka taru suka yi mata yawa saboda tunanin yaran ta ma da halin da suke ciki kawai sun ishe ta. Har ta yi wata guda Nura bai zo gidan ba. Tun tana saka ran ganin sa har ta fara cire tsammani, gashi yayyinta sun ce babu wanda zai kira shi. Ganin ta doshi wata na biyu, ranar ta shirya da niyyar zuwa gurin Nura. Bayan ta kammala komai ta fice ba tare da sanar da kowa ba, tunda ta ga su ma ba bibiyar ta suke yi ba, kuma babu mai sakar mata fuska, musamman ma Mardiya. Duk takalar da za ta yi mata ko kallo bata ishe ta ba, don mutuwar Kubra ta saka duk wani makamanta ta watsar. Ta ce duniyar ma duka duka guda nawa take da za ta saka damuwar wani a cikin ranta. Abin da ke gabanta na karatunta da kula da yaranta su Sauda sai biyayyar mahaifiyarta su ne kawai ta saka a gaba. Ko ta je ƙofar gidan sai ta iske shi da kwado. Zama ta yi ta ja uban tagumi. Ta fi minti 10 kafin ta tashi ta nufi gidan Baba. Can ta tarar da Nafisa da yaranta cikin tsafta da walwala. Tana shigowa kuwa suka ruga da gudu suka rungume ta suna mata oyoyo. Ita ma rungume su ta yi, wasu hawaye na zubar mata. Da sauri Baba ta miƙe tana faɗin, "Menene ya kawo ki? Me kika zo yi mana a gida? Mai rabawa ta raba, ina ruwanki da mu hamshakiya bandiya?" Da sauri Nafisa ta miƙe tare da riƙe Baba, wacce ta fara tura Sarayya alamar ta wuce. "Haba Baba, menene haka? Sarayya fa daga ke har Nura babu yanda za ku yi da ita, domin an zamo ɗaya ko an ki ko an so. Ko bata zo don kowa gidan nan ba, ai za ta zo don 'ya'yanta ko Baba?" Zulaihatu wacce ta fito daga ban ɗaki ashe duk tana jin su ta ce, "Ke kam Anti Nafisa ban san irin zuciyarki ba, saboda Allah me ta zo yi mana a gida? Kika sani ma ko wani mugun abin ta kunso ta zuba miki tunda ba tsoron Allah take ba? Ato gare ta ji dan wannan yarinyar bata san Annabi ya fako ba." Girgiza kai kawai Nafisa ta yi domin ba su san ta fi su tsoron Surayya ba, kawai dai ƙarfin hali take yi, sannan ta san duk da Surayya da Nura sun rabu amma dole alaka ta haɗa su, yara uku ai ba wasa ba ne. Haka Baba da Zulaihatu suka yi mata korar kare, suka tasa yaran a ɗaki da ke ta kiran mamansu, musamman Aminatu ta kasance mace. A ƙofar gida ta zauna tana kuka, sai ga Baba. Da sauri ta gaishe shi dan shi ma sai kallon ta yake yi. Da farko bai gane ta ba, sai ta gaishe shi ya amsa tare da shigewa ciki yana girgiza kai, dan duk abin da ya faru Dini ya sanar da shi, sannan shi ma yana jin yadda ake faɗin halayen Surayyan, tunda shi Dinin da kansa ya yanke hukuncin rabuwa da ita bai musa masa ba. Da dai Baba ce ya ce daman bata isa ba, Nura kuwa shi ke zaune da ita, don haka ba zai hana shi abin da ya yi niyya ba, don lokacin da ya so aurenta ma bai hana ba. Da ta gaji da zama miƙewa ta yi tare da komawa gida. Watan Sarayya 5 kenan da rabuwa da Nura, kuma ko da wasa har tsawon wannan lokacin Nura bai taɓa tako kafarsa gurin Sarayya ba. Ita ma tun tana zuba idanun ganin sa har ta sare, ta kama Hidindimun gabanta. Duk da gidan ba shiri take da kowa ba, su ma duk sun watsa ta a kwandon shara. Burinta yanzu ta samu kuɗin Napep wanda zai kai ta gidan Hauwa, domin tana zuwa gidan su Hindin ana cewa bata je ba. Ba ta son tambayar yayyanta kuɗi domin ta san yadda suke jin haushinta, ba ta za su yi ba. Innana kuwa ta san ko kula ta ma ba za ta yi ba. Shi yasa ta kiyayi kanta, tana addu'ar Allah ya kawo mata hanyar da ta samu ko kuɗin zuwa ne. Ta san dawa kan bata da matsala. Mardiya ta kammala karatunta, haka ma haddarta. Sun yi walima an taya ta murna. Mardiya tana da masoya sosai, sai dai duk wanda ya zo sai ta ce masa idan ya aure ta tana da yara guda biyu da za ta tafi da su. Hakan yasa duk wanda ya zo neman auren ta take korar su. Tun yan uwanta ba su gane ba har wani ya sanar da su. Ai kuwa innana ta dinga faɗa ta ce yanzu ba gani a raye ba, ni na san ko mutuwa ne yayyun ko za su riƙe yaran Kubura, balle kuma yaran nan da ubansu ba fa mutuwa yayi ba. Ranar da abban su Sauda ya zo, yaya Awwal yake sanar da shi abin da ke faruwa, ya ce gaskiya ba a yi haka ba, Mardiya bata kyauta wa kanta ba. A zamanin nan wa zai auri budurwa kuma ta je da yara har guda biyu? Ya ce a kira masa ita. Bayan sun gaisa ne yake cewa abin da take yi bai kamata ba. Nan yayi mata nasiha ya ce shi ta bashi yaran kawai. Nan fa ta fashe da kuka tana cewa ita ba za ta iya rabuwa da yaran nan ba. Yaya Sani da ke tsaye ya ce tunda haka ne kuwa sai dai kuwa ki maye gurbin yayarki. Ta hakan ne kawai zai saka ki rayu da Sauda har ƙarshen rayuwarku. Daga Alhaji Tahir ɗan har Mardiya suka kalli juna lokaci guda, zuciyoyinsu na tsananta bugawa. Da sauri Mardiya ta yi ƙasa da kai. Dan murmushi abban Sauda ya yi kafin ya dube su duka ya ce zan fi kowa murna da farin ciki idan hakan ta faru, sai dai ita uwar gayyar idan ta amince, dan ba na son a tilasta ta akan wannan maganar. Kafin nan kuma zan je asibiti, idan har aka tabbatar min da bani da ciwon hanta nima, to idan ta yarda zan yi farin ciki matuƙa. Yaya Auwalu ne ya ce na ji an ce ana warkewa idan bata yi ƙarfi sosai ba, kawai dai mutum ya juri shan magani. Eh haka ne, zan fara zuwa dai a duba nan, idan wacce zan fara shan magani na warke ce to sai na sha, idan kuma ta yi ƙarfi a jikina gaskiya ba zan auri Mardiya na cuce ta ba. Duka suka yi na'am da maganarsa tare da addu'ar fatan dacewa. Hindu ce yau ta kawo ziyara gidan su Surayya, inda Surayyan ke ta murna tana faɗin oyoyo ƙawata har da tsalle kamar wata ƙaramar yarinya. Hindu ta yi murmushi tare da gaishe da Innana wacce ta amsa ba yabo ba fallasa. Ta yi mata murnar auren siyaya Awwalu tare da faɗin lokacin bata gari ne shi yasa bata halatta ba. Surayya ta ja hannunta suka shige ɗaki ta ce kullum cikin zuwa gidanku neman ki nake yi Hindu. Ai bana gari ne Surayya, yanzu ma innar mu ce ke faɗa min ko hutawa ban yi ba, na taho jin daddaɗan labari. Surayya ta buga uban tagumi har da ɗan hawayenta ta ce Hindu, Nura ya sake ni, ya wulaƙanta ni, bai taɓa nema na ba. Ƴan uwana da ya kamata su tausaya min sun guje ni, kowa ya bar ni kamar wacce bata da dangi. Ni na san innana kan dole ma take bani abinci a gidan nan. Murmushi Hindu ta yi tare da cewa ai na ji an ce kun ɗan daɗe da rabuwa, kin gama iddar ki ko? To kar ki damu, yanzu fage ne na yancin kai, sa hijabin ki muje, daman Hauwa da yayi Awwal na neman ki. Da sauri ta ɗauko hijabin ta suka fice daga gidan. Sarayya ta zayyana musu dukkan abin da ke faruwa tun daga rabuwarta da Nura kawo yanzu. Yaya Awwal ya ce ki rabu da kowa ki kama harkar gabanki, yanzu dai Hauwa za ta gyara ki ki yi kyau da fresh abinki kafin a faɗa miki hanyar da za ki yi arziki ke ma tamkar su Hindu. Murmushin jin daɗi ta yi tare da cewa to shikenan. Ya ce amma fa akwai sharaɗi, kar a kashe miki kuɗi a gyara ki, ki zo ki ce baki amince da maganar mu ba. Wallahi ko menene na amince tun yanzu yaya Awwal, ni ma ina son a dama da ni ko na sami yancin da ƴan uwana za su sakar min mara, saboda yanzu abin da na lura sai kana da kuɗi ake jin maganar ka ko a dangi. Ashe dai kin gane. Duka suka sanya dariya. Hauwa ta ce za ta zauna a gidan ko na wata guda ne domin ta gyara ta. Bata Musa ba ta ce amma za ta je ta faɗa wa innana kar a ji ta shiru. Ko da ta sanar da innana, dubanta ta yi da sauri ta ce gidan Hauwa kuma Sarayya, shin wai ke ba za ki yi hankali ba? Duk abin nan fa muna yi ne domin ki gane kuranki, amma da yake ke ballagazar banza ce ba za ki fahimta ba ko? Ni babu abin da zan fahimta innana, na faɗa miki ne domin kar ku ga ban kwana a gida ba. Kuma da an kammala bikin ai zan dawo, domin cewa innana ta yi bikin kanwar Hauwa za a yi, shi yasa za ta koma gidan har a kammala shagali. Kafin innana ta yi magana har ta ɗauki jakar kayanta da ta zuba ta yi waje. Daman Hindu na jiranta a mota sai suka wuce. Wata kyakkyawar mota ce ta tsaya a daidai ƙofar ɗan madaidaicin gida kusan minti 2 kafin mamallakiyar motar ta buɗe tare da zuro fararen ƙafafuwanta zuwa ƙasa. A hankali ta fito, mace ce 'yar doma-doma farasol, hasken nata har wani ɗaukar idanuwa yake yi, wacce a shekaru ba za ta wuce 30 ba. Sanye take da abaya bulu mai matuƙar kyau da tsada. Ta yane kanta da gyalan abayar ba tare ta yafa shi ba. Fuskar ta babu kwalliya sosai, sai dai ta saka kwalli, kuma bakinta ta shafa jambaki. Kafar ta sanye take da takalmi kwabashu wanda ya dace da abayar da ke jikinta. Rufe murfin motar ta yi bayan ta ɗauki jakarta wacce take da dogon maɗauki ta rataya a kafaɗarta. Jakar ta zo mata har ƙugu, tare ɗaukar ƙatuwar.
Wayarta ta nufi madaidaicin gidan nan. Inna na ce kwance saman tabarma wacce girma ya fara kama ta. Ga Nasiba matar Yaya Auwalu tana mata fifita kasancewar ba ta da lafiya kuma ta ce zafi take ji. Yayin da Salamatu ke ta aikin girki a kicin, yara kuwa su su shida a tsakar gidan nan suna ta wasa maza da mata. Dan yaran Yaya Auwalu uku ne, yaran Yaya Sani huɗu, babban baya nan ne. Mardiya kuwa tuni tana Abuja gidan mijinta Alhaji Tahir tare da yaranta huɗu, Sauda da Salma, sai yaran da ta haifa Shukura da Sahir. Duka ta riƙe su tana kulawa da su dan a yanda take ƙaunar su Sauda ko Shukura ba ta nuna musu hakan, amma dai ta damƙe su duka nata ne. Idan ba sani kai ba ma ba za ka ce ba ita ce ta haife su duka ba. Auta Mufida mata ya aure bayan bikin Mardiya da shekara ɗaya. Ɗanta guda ɗaya yana nan Farhan. Nasiba ta murmusa ganin shigowar Surayya wacce ni kaina ban gane ita ɗin bace, sai da Nasibar ta ce a'a Surayya, yau ke ce a gidan namu? Ta bai baki ta yi tare ɗaukar kujera 'yar tsugunne ta zauna wacce Salamatu ke zaune ta tashi ta shiga kicin saboda aikin da take yi. Inna na ya jikin? Ta faɗa tana danna wayarta. Ƙoƙarin zama ta yi, Nasiba ta taimaka mata daidai fitowar Salamatu tana share zufa saboda hayaƙin da ta sha a cikin kicin ɗin. Baƙuwa muka yi ne, maraba maraba. Surayya bata amsa ba sai gyaɗa kai ta yi tana duban Innana ta ce wai zaman me ake da ke ne a gida haka da ba za a kai ki asibiti ba Innana? Su siyaye sanin da suke cika baki na banza kasa kai ki asibiti suka yi? To mara kunya, kin zo gidan kenan ko? An kasa kai ta asibitin, ke sai ki ɗauke ta ki kai ta. Kamar daga sama ta ji muryar Yaya Salis, tuzuru kenan da har yanzu bai yi aure ba. Ɓata rai ta yi domin yanzu ita fa ba ta ganin kowa da gashi. Kuɗi ne sun gama mata komai, don haka ba ta ɗaukar baƙar magana ga kowa. Don kwanaki da ta zo gida Yaya Sani ya kai mata duka sosai suka yi tsiya, ta ce kar ya kuskura ya ƙara, yanzu an wuce babin. Miƙewa ta yi tana kallon Yaya Salisu ta ce a'a kar ka koma, mahaifiyarku ce ni ma uwata ce, idan kun kasa ni ai ban kasa ba ko, idan ana fita waje zan fita da uwata domin ta samu lafiya. To sai ki ɗauke ta ki fitar da ita mai kuɗin duk duniya. Kenan kallon kanki kike wata shegiya a masu arziki ko? Ya sanya dariyar takaici kafin ya ce wallahi ke jaririya ce a cikin su. Yo Allah na tuba, kuɗin ma kuɗin karuwanci har takama ake yi da su ballagazar titi. Kallon Salisu take ido cikin ido, maganganunta sun shige ta matuƙa, amma saboda tsabar takaici ta kasa magana. Karasawa yayi gaban Innana ya ɗaura da cewa mu ba za mu yarda a kai mahaifiyarmu wani guri ko a saya mata wani abu da kuɗin karuwanci ba. Ya jingina mata filo yanda za ta ji daɗin zama. Hawaye kawai Innana take yi dan babu bakin magana, kuma duk sun sani kukan takaicin Surayya take yi. Kullum ta zo gidan nan sai Innana ta yi kuka, shi yasa suke bakin ciki da zuwanta. To dama dai tun bayan komawar Surayya gidan Hauwa abubuwa da dama sun faru. Sun gyara Surayya ta hanyar siya mata sabulan wanka da mayamaye masu kyawu, haka sutura da cima ta alfarma. A wata guda ta murmure ta yi kyawu, zuwa wata biyu kuwa ba a magana, sai dai ta ƙara ƙiba sosai don ita mace ce mai jikin girma. Haskenta bai fito sosai ba kasancewar baƙa ce. Sai Hindu ta ba da shawarar ta yi allura kawai za ta karɓe ta. Surayya babu hankali, gashi ba wani ilimi gare ta ba. Haka ta yarda aka dinga yi mata allura, nan fa ta dawo farasol kamar ba Surayya baƙa ba. Ko ina na jikinta yayi haske, babu wata alamar da za a gane tana bleaching ne, dan dama ita allurar bleaching haka take. Surayya fa lokaci guda ta waye ta yi kyau sosai. Lokacin da Hauwa ta faɗa mata buƙatar su, zara idanuwa ta yi. Surayya, lokaci yayi da ke ma za ki dinga samu daga gare ki. To Hauwa, ai na amince tuntuni duk da ban san menene ba. Yaya Auwal ya san mutane da yawa, manyan alhazawa. Kawai ke dai duk jihar da mutum yake idan ya kira ki za a tura ki kwanakin da ya biya, idan sun kai ki sai ki dawo. Nufin ki wai karuwanci kike nufin na yi? Kwarai kuwa, shine sana'ar mu, kuma Yaya Auwalu shi zai haɗa ki da kowa. Yanzu haka duk arzikin da Hindi ta yi silarsa ne. Hankalin Surayya ya tashi sosai. Ta ce ita kan ba za ta iya ba. Nan fa suka yi ta gaddama da Hauwa har Hindi ta zo bayan ta ji komai ne ta ce tabbas haka ne kuma dole ne ki yarda tun da kin amince. Surayya ta ce dan Allah Hindu ki ji tausayi na, ki haɗa ni da Alhaji Lawan naki, ko aiki ne ya bani ya fiye min wannan harkar. Kar ku manta ƴaƴana guda uku, ina da iyaye da ƴan uwa. So kuke na bar musu abin faɗa? Hauwa ta ce ai mu da yake daga sama muka faɗo ba mu da kowa ko sai ke tantabarar uwa uwar alƙawari. To Alhaji Lawan dai shine Yaya Auwalu kuma aikin da yake yi kenan. Ita ma Hindu tuni ta gano hakan bayan an yi aron gama a nan muka fayyace mata komai. Surayya ta zaro idanu tana tuna abubuwa da dama. Ba taɓa haɗuwa da Alhaji Lawal ɗin Hindu ba, kuma Yaya Auwal bai taɓa bari Hindu ta gan shi ba. Ta tuna ranar dina ɗin bikinta, Hindu ta ce mata Alhaji Lawal ya zo amma bata gan shi ba, sai Yaya Auwal da suka zo. Kuma a lokacin ta ɗauka ya zo ne tunda shine ya haɗa mata fatin. Ta kaɗu sosai da jin wannan labarin. Surayya ta ce to ya maganar auren ku bayan kin guji Sabitu? Babu wannan maganar Surayya, ni yanzu ba aure ne a gabana ba, kawai ki yarda da abin da aka ce miki. Surayya kam ta miƙe tana faɗin ba za ta sabu ba. Nan suka yi ta gardama har abin ya so ya zamar musu.
Fitina. Daga ƙarshe Yaya Awwal ne ya raba su, ya ce duk ba su faɗa mata gaskiya ba, shi tun farko santa yake yi kuma a shirye yake da ya aure ta. Maganar nan ta girgiza su dukkaninsu, tun ba su yarda ba har suka yarda. Nan Hindu ta hau kishi, Hawa kuwa ta san baban zaba Yaya Awwal yana da manufarsa ta hakan, shi yasa bata wani damu ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya